Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a al'umma 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya, ina gaida kowa a cikin wannan lokaci. To alhamdulillah, da yake ma ba cikakkiyar lafiya a yau nake da ita ba. Amma ya zama wajibi ne magana kan abu guda uku. Abu uku wanda ke faruwa a yanzu. Kuma wannan shine matsalar da muke ciki. Matsalar da ta shahi kowa kuma kowa ta shahe shi. Duk wanda ka ji ya ce bata shahe shi ba, to gaskiya ya ɓoye ne. Na farko, kamun in yi bayani kan abubuwan ga guda uku wanda suka yanzu suka dame ni, ko in ce suka dame al'umma, dan ba ni ɗaya ba. A'a, ina magana da sunan 'yan Nijar. Na farko, muna yin farin ciki sosai kuma mun yaba bisa abubuwan da CNSP ta yi. Mun yaba 100% akan 'yantar da ƙasarmu daga hannun mugayen da kuma dukkanin abin da suka yi wanda tabbat sun nuna kishi. Amma abu uku wanga wanda ya kamata su duba, su zan yi magana a kansu. Na farko jama'a, kowa ya san cewa an ƙulla abu guda ukun gane saboda ana sa a rusar da tafiya. Zan yi magana da na farko wanda ya fi zama tsanani, shine tsada abinci wanda 'yan kasuwa sun ƙi yarda har yanzu su soke farashi. Wai shi ministan mai kula da abincin kamar sun yi ƙarfin shi ne? Ministan commerce, 'yan kasuwan Nijar sun fi ƙarfinka? Dokar ƙasa ta kamar su sun fi ƙarfin doka ne? Shi ne nake son na sani. Ya kamata CNSP ta farka daga kwana. Nan kwana ne suke, kwana na ainihi ma. Abu na biyu, canji ya yi tsada a nan Libya. Wanda mafi yawan matasa 'yan Nijar wanda ba su da aiki dukkanin Libya suke. Sun baro ƙasa don su saka su samu abin da za su samu. Amma canji shika 10 tana da tsada aikawa a Nijar. Sai ka danne, sai dai in tilas. To kuɗin ba su zo ba. Nan sun yi wuyar fita, kuma can abincin da za a saya shi ma ya yi tsada. Magana ta Allah da Annabi. Ya kamata mu faɗa maka gaskiya. Ba ma ƙiyayya da kowa, ba ma ƙiyayya da kowa, amma ita gaskiya ce wadda ya kamata a waiwaye ta. Sannan ga 'yan Nijar, magana ta uku, wanda suke Algeria. Kowa ya ji, kowa ya gani yadda 'yan Nijar yau suke cikin tashin hankali. An hana su zama. In suka zo suka raɓa nan, a turo iko su musu walakanci. Kenan yanzu biɗar kuɗin su ya zama da ɗaɗɗar. Yaushe suka samu kwanciyar hankali a Alger, balantana su nemo abin da ya kamata su turo? Kuma in sun turo, ga magana ga ta magana matsalar guda uku ga. Na tsadar abinci wanda aka kasa maganin 'yan kasuwa, an kima 'yan kasuwa magana a kai. Ai bai kamata a kawo gwamnati ba a ce har akwai wani komai kuɗin shi a ƙarƙashin gwamnati a ce shi ba zai bi umarnin gwamnati ba. Wallahi ba gaskiya ba ne ba. Wallahi kuna kwana CNSP. Moi je suis fier de vous. Amma nan wallahi ba na tare da ku. Nan dai wurin wallahi ba na tare da ku. Dan ya kamata ku dibi tausayin al'umma. Matasan da suke ƙasashen waje guda biyun ga, tsakanin Alger da Niger da Libya. Ya kamata ku san cewa su suke ciyar da iyayensu, su suke ciyar da matayensu, su suke ciyar da 'ya'yansu. Shin da ka auna da kanka kai mai sauraro, idan 'ya'yanka ne za ka ji daɗi? Idan matayenka ne a gida buhun shinkawa kenan man ya hirgita ka a wurin biɗa, za ka ji daɗi? Eh? Kai ɗan kasuwa da kake son kai dole sai ka kasa haja kai da kake so, wai a kafa doka kai ka ce ba ka binta. Dan Allah dan Annabi, ka ma kanka adalci? To bari in faɗa muku CNSP, sai ku yi faɗa da abu ukun ga. Na farko, 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, wallahi kwanciyar hankalinku shine su ma su samu kwanciyar hankali. Kwanciyar hankalinku ku a matsayinku na gwamnati shine 'yan ƙasar da suke waje su samu kwanciyar hankali da salama. Kuma kun san matsaloli, saboda akwai ambassade ko ina, duk inda 'yan Nijar suka yi tururuwa akwai ambassade. Kuma bai yiwuwa ne a ce wannan ambassade ba su da labari, bai yiwuwa ne a ce haut représentant ba su da labari. Amma ba a taɓa kai saƙo wurin minista na affaires étrangères balle ya san halin da 'yan Nijar suke ciki. Shi su 'yan Alger Wadda suke can Alger su ba su jin ciwon abin da yake faruwa? Ai ko da hitowa kuka ku zo ku turo ministan abin nan ƙasashen waje, shi zo shi zauna da shugabanni na Alger, a sai da za a yi. In suna so 'yan Nijar su hita a ƙasarsu, sai su hita. Ba wani abu ne ba. Ko kuma ku nemi hanyar da za ku laɓa wannan matasa. Shi ake ce ma kishi wa. Shi ne ake ce ma kishi. Wallahi kwana wannan ba zai kai mu ko ina ba. Wa'anga matsaloli guda uku dole a yi maganarsu. Libya jika 10 tana da ma, an ce dolar ta sauka amma an ƙi saukiya. Wallahi har yanzu wani wuri 123, wani wuri ma 125, wani wuri ma 130. Jama'a, mu yi maka adalci. Shi kishi 'yan Nijar kenan na baki ne kurum? Kishi na 'yan Nijar tsakanin gwamnati da talakawan da masu kuɗi duk na baki ne? In an ka taɓa Nijar shi kenan mutane ku ta faɗa abin da ku ga dama, amma ba za ku iya kishin kanku ba, ba za ku iya taimakon kai da kai ba. Ya kamata mu gane cewa rayuwar nan tahiya take yi. Yau bai yiwuwa ne a ce 'yan kasuwa su tsadance abinci, gwamnati ta kasa yin magana kuma ta ƙyale a ta taya haka. Wallahi mulkin ku suke so su rusa. In nan 'yan ƙungiya wanda suke poste ko haɗa kai ne suka koma menene oho, sun tsadance jika 10 don kar talaka ya samu damar da zai tura ma iyayensa ko zai tura ma 'yan uwansa. Ai wannan shine sakamakon da zai ji ya tsane ku. Ko ba ku gane wasar ba? Sannan jika 10 idan ta zo ba ta iya sayan buhun shinkawa. Akwai matsala. Kenan su ma za su tsane ku, waɗanda za su zai su sai shinkawa a cikin Nijar za su tsane ku, saboda kun ƙyale 'yan kasuwa suna rawar da suka ga dama. Kuma yanzu Chambre de Commerce, ko da a ce su suke zaɓe, mun san su, sun san su sarai, mun san su waye, ce sont des vrais, des vrais, cikin bureau national na tarayya suke. Cikin bureau national mun san su, da Sidi Muhammad da shi wancan duk mun san su, mai aya mun san su. Wallahi ni tun ina yaro na san su. Kuma ni kan kaina na yi aiki gidan shi. Ni kan kaina mai magana na aiki a gidan shi, na yi gyara aya a gidan shi, na san shi. Amma mutanen nan hake hau duka 'yan Chambre de Commerce ɗin su suke tafiyar da kasuwanci. Sun kasa gaya wa 'yan kasuwa abin da aka ɗora akan doka. Yau kun ce a sayar da buhu jika 13 kuma an ƙi sayar da shi. Eh? Mai kun ce a je station a sha shi 100 ko da 10 ne, ana sayar da shi a jika. Duk tare da wa ake wannan aikin? Kuma shi wanda yake waje, kuma ku ƙasar ku kun san cewa arzikinta daga waje ke fita. Daga waje, ko lokacin da su wancan barayi suka yi mulki sun sani duk kuɗin Nijar inda ke shiga wallahi daga waje suke shigowa. Daga waje suke shigowa. Kene ya kamata mu tsaya mu dibi abu ukun ga ana son wa a ci ku yaƙi CNSP. Maganar gaskiya, talakawa sun fara gajiya. Ni ban ce muku na gaji ba, amma wallahi talakawa sun fara gajiya. Rayuwa ta yi tsada a cikin Nijar. Sannan kuma inda suke fama su samo abin kuma har yau suna neman agaji, an ƙi a kai musu agaji. Saboda suna yi a cikin ɗarɗarɗar Alger. Nan kuma Nijar, nan Libya kuma an tsadatar da jika 10. Ma'ana canji ya yi tsada. Kun ga abubuwan ga uku, wallahi CNSP sai kun tashi kun yi kokowa a kansu. 'Yan kasuwa dole a buga sandan mulki ta yi aiki. Wannan shine gaskiyar magana. Idan muka ce haka za mu tafiya, rusa ku za a yi. Don wanda 'yan Nijar sun fara gajiya, ko ba ku nemo hanyoyi ba, ba ku shirya kuka yi ba kamar yadda muke ganin su Ibrahim Traore. Na san kowa ya ce a su sun jima, ba haka ba ne ba. Niyya, akwai niyya, saboda mun san ma'aikata, kowa ya san ma'aikata, ya san wanda ba ma'aikata ba. CNSP sun yi alkhairi, mun sani, mun yaba, kuma mun ce Allah ya saka da alkhairi. Amma wallahi sai sun tsaya sun yi ɗebe son zuciya, ba wani ba wani. Duk wanda ya yi ba daidai ba a yi maganin shi. Duk wanda ya yi ba daidai ba a yi maganin shi. Duk wanda ya yi ba daidai ba a yi maganin shi. Kuma tafiya ba ta yi babu doka a cikin ƙasa. Me a doka? Wa'anda suka yi ɓarnar jiya su in muke gani har yanzu ana dama da su. Ta yaya za a samu sauyi? Ta yaya za a samu sauyi? Jama'a, tsakani da Allah, ta yaya za a samu sauyi? Ta yaya? Bai yiwuwa a samu sauyi irin haka. Kenan in muna son ƙasa ta ci gaba, ya kamata mu tsaya mu yi kanmu adalci. Mu tsaya mu yi kanmu adalci. Ba haka ake jagoranci ba. Shikenan da an ce Nijar a zo a gyara, shikenan a'a san zaman laya, sai a bar mutane su yi abin da suka ga dama. Haba, a dai bi ba.
Adiba, adiba.